Labaran Gabas da Tsakiya ƙarfe 11 na safe agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Tashar Islam Al-Muslims TV ke ɗauke muku da rahotannin yau Talata 18 ga watan Fabrairu shekarar 2025. Da farko ga kanun labaran.
Za ku ji cewa Majalisar Tsaron Isra'ila za ta tattauna kan sabon mataki na tsagaita wuta a Gaza bayan ziyarar Rubio. Haka zalika za ku ji sanarwa ta illar rashin kulawa ga yaran Falasɗinawa. Jami'an Amurka da Rasha za su gudanar da tattaunawa kan Ukraine a Saudiyya. Yanzu ga cikakkun labaran. Majalisar Tsaron Isra'ila za ta tattauna kan sabon mataki na tsagaita wuta a Gaza bayan ziyarar Rubio. A ranar Litinin, Majalisar Tsaron Isra'ila za ta tattauna kan mataki na gaba game da yarjejeniyar tsagaita wuta da ke gudana a Gaza. Wannan na zuwa ne bayan ziyarar Sakataren Harkokin Wajen Amurka Marco Rubio, wanda ya gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Rubio ya bayyana cewa dole ne a kawar da Hamas daga mulki da matsayin soja. Netanyahu ya ce Isra'ila da Amurka suna da matsaya ɗaya, kuma idan Hamas bata saki dukkan fursunonin da take riƙe da su ba, za a fuskanci matsala. Hamas ta saki Isra'ilawa uku a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta, inda aka musanya su da fursunoni 369 na Falasɗinu, sai dai har yanzu akwai mutane 70 da ke tsare a Gaza. Shirin Shugaba Trump na Amurka na sake tsare Gaza, wanda ya haɗa da matsugunin 'yan Gaza zuwa Jordan ko Masar, ya haifar da suka daga ƙasashen Larabawa, ciki har da Saudiyya da Masar, wanda ke goyon bayan ƙirƙirar ƙasar Falasɗinu mai cin gashin kanta. Tattaunawa kan mataki na biyu a tsagaita wuta na iya farawa wannan mako a Doha da Qatar. Isra'ila kuma na shirin aikawa da tawagar ta zuwa Masar domin ci gaba da tattaunawa. A gefe guda, rikicin Gaza na shafar yankuna kamar Yemen da Lebanon. Ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon, wacce Iran ke marawa baya, tana buƙatar Isra'ila ta janye dakarunta daga ƙasar kafin wa'adin 18 ga Fabrairu. Rubio ya ce Iran ce babban tushen tashin hankali a yankin. Netanyahu ya kuma jaddada cewa da taimakon gwamnatin Trump za su iya kammala yaƙi da Iran da Hamas. A rikicin da ya fara a ranar 7 ga Oktobar shekarar 2023, mutane 1,211 suka mutu a Isra'ila, yayin da Isra'ila ta kashe mutane 48,271 a Gaza, mafi yawansu mata da yara, kamar yadda ma'aikatar lafiya ta Gaza ta bayyana. A ranar Lahadi, Isra'ila ta kai hari a kudancin Gaza, inda Hamas ta ce ta kashe 'yan sanda uku, wanda suka kira da cin amanar tsagaita wuta. Rashin kulawa ga yaran Falasɗinawa. A ranar 7 ga watan Fabrairu, Saddam Rajab mai shekara 10 ya rasu a asibiti a yankin yammacin kogin Jordan bayan da sojan Isra'ila ya harbe shi. Yana tsaye a gaban gidansu lokacin da sojojin Isra'ila suka kutsa garinsu kusa da Tulkarim suka fara harbi. Bidiyon CCTV yana nuna lokacin da aka harbe shi, inda ya faɗi ƙasa yana riƙe cikinsa. An kai shi asibiti na farko, amma ba su da damar kula da shi, don haka aka tura shi wani asibiti a Nablus. A hanya, sojojin Isra'ila sun tsare motocin ɗaukar marasa lafiya na tsawon sa'o'i, inda wani soja ya zagi mahaifin Saddam yana cewa, "Ni ne na harbi ɗanka, da izinin Allah zai mutu." Saddam yana daga cikin yaran Falasɗinawa 13 da sojojin Isra'ila suka kashe a yammacin kogin Jordan tun farkon shekarar nan. Tun daga watan Janairu na shekarar 2023, yawan yaran da aka kashe a wannan yankin ya haura 220, amma kamar yadda aka saba, mutuwarsa ba ta ja hankalin kafafen yaɗa labarai na duniya ba. Kisan Saddam yana kama da na wata yarinya 'yar shekara 6 mai suna Hind Rajab, wadda aka kashe a Gaza a ranar 29 ga Janairun shekarar 2024. Tana cikin mota, 'yan uwanta suna ƙoƙarin tserewa daga rikici lokacin da sojojin Isra'ila suka buɗe musu wuta. Hind ta tsira a farkon harin kuma ta kira ƙungiyar agaji ta Falasɗinu Red Crescent Society, wato PRCS, don neman taimako. Duk da haka, motocin ɗaukar marasa lafiya da aka aika domin ceto ta su ma an harbe su, kuma daga baya an gano gawarta tare da 'yan uwanta da ma'aikatan PRCS guda biyu da suka zo domin ceton ta. Ko da yake mutuwar Hind ta samu ƙoƙarin kulawa daga duniya, har yanzu akwai ƙoƙarin rage girman wannan ta'asar. Wasu kafafen yaɗa labarai ma sun kira ta da mace maimakon yarinyar da aka kashe. Har yanzu mutuwar yaran Falasɗinawa na ci gaba da fuskantar shiru daga ɓangarorin ƙasashen duniya, abin da ke nuna yadda ake Ci gaba da tauye darajar su a idon duniya. Jami'an Amurka da Rasha za su gudanar da tattaunawa kan Ukraine a Saudiyya. Sojojin Isra'ila sun ce za su bar dakarunsu a wurare biyar a kudancin Lebanon bayan wa'adin ficewa daga ƙasar, duk da cewa shugaban Lebanon Joseph Aoun ya nuna damuwar cewa ficewar ba za ta kammala gaba ɗaya ba. Mai magana da yawun sojojin Isra'ila Nadav Shoshani ya ce wuraren guda biyar da suka ci gaba da zama suna ba da fa'ida ta hangen nesa ko kuma suna kusa da yankunan al'umma a arewacin Isra'ila. Shoshani ya bayyana cewa dole ne su ci gaba da kasancewa a waɗannan wurare don kare 'yan ƙasar Isra'ila har sai an kammala tsare-tsare sannan a miƙa wa sojojin Lebanon. Ya ce wannan mataki na wucin gadi ne kuma hukumar da Amurka ke jagoranta da ke sa ido kan yarjejeniyar tsagaita wuta ta amince da shi. Tun da farko a ranar Litinin, Lebanon ta nuna damuwan cewa Isra'ila ba za ta fitar da dukkan sojojinta daga ƙasar zuwa ranar da aka tsara ba, wato 18 ga watan Fabrairu. Shugaba Aoun ya ce muna fargabar cewa ficewar ba za ta cika ba gobe. Ƙarshen rahotannin kenan, yanzu ga maimaitawar kanun. Tun a farko kun ji cewa Majalisar Tsaron Isra'ila za ta tattauna kan sabon mataki na tsagaita wuta a Gaza. Haka zalika kun ji rahoto akan rashin kulawa ga yaran Falasɗinawa. Sannan kun ji cewa jami'an Amurka da Rasha za su gudanar da tattaunawa kan Ukraine a Saudiyya. Duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaran. Kar da ku manta ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi mana subscribe, like, comment and share domin kasancewa da mu a shirye-shiryenmu na gaba.
Ni naku Ibn Alkasim Alkan zai ke cewa mu huta lafiya.